علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a masallacin Abu Huraira radiyallahu an a nan Sakkwato birnin Shehu, yau maraicin Lahadi 9 kenan ko? Kun ga yadda yake tafiya, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1438. Mun kusa gama na marmari ko? Hijira tana 1438, kuma yau 3 ga watan Jun ko 4 ga watan Jun, mun canye albashi shi yasa, shekara ta 2017. Muna roƙon Allah ɗauki sarki ya mana albarka a cikin abin da muke karantawa, ya ba mu ikon aiki da abin da ake so a yi aiki da shi a cikin Alƙur'ani. Har yanzu muna cikin Suratul Anbiya. Mun tashi ko ce mun kwana cikin kisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bayan da ya ja da baya lokacin da mutanensa za su fita biki, ya wargaza musu gumaka, ya rataya gatari ga babba daga cikin gumakan. Da suka dawo sai suka yi mamakin abin da aka yi, amma kuma nan take suka tuno da akwai wanda suka je na taɓa su, yana maganan gumakan nan, yana cewa ba abin ƙwarai ne ba. Haka sai aka zarge shi, sai aka ce fa'tu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun, ku kawo shi a turke shi gaban mutane. To a nan muka kwana inda aka zo da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yana matashi, sun ce dan shekara 17 ko 16, tsakanin 16 dai zuwa 18. To me ya faru, Alaramma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا
Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Yanzu askarawa sun taho da Ibrahim, kuma ga jama'a duk gaba ɗaya an taru, ana so a turke shi, a ji me yasa yayi wannan ta'addanci, me yasa yayi wannan barna. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Haka sai aka bashi benefit of doubt, aka bashi damar ya kare kansa, ya faɗi in ma ba shi ba ne, in musu zai yi akwai shaidun da za su tabbatar da ba wanda zai aiki in ba shi ba. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina? Yanzu kai ya Ibrahim, kai ne kai wannan danyen aiki ma iyayen gijinmu? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha. Sai ce a'a, ku kalli babban su gashi nan ga gatari nan rataye gare shi, ina ga shi ne wannan aikin. Fas'aluhum in kanu yantiqun. Ku tambaye su, ga su dan kwakwanci an kakkarya su, ku tambaye su in suna magana wane ne ya yi masu, ko kuma shi da ba a karya ba ku tambaye shi me yasa ya wannan ta'addanci. Makasudinsa wani uslubi ne na jayayya. Ya sha faɗa musu gumakan ba su da amfani, ba su iya cutarwa, ba su iya amfanarwa, bautar su bai dace ba. To yanzu ya zo ya kakkarya su, sai ce ku tambaye su in suna magana. Wato yana so ya mai da hankalinsu ga asalin wa'azin da yake yi masu, cewa waɗannan ba su da amfani. Allah ta'ala kuma sai ya sa wa'azin ya saurin ratsa su. Faraja'u ila anfusihim, sai suka koma ga zukatansu suka yi nazari. Faqalu innakum antum zalimun. Suka ce kai jama'a ba ku fa da gaskiya, mutumin nan gaskiyarsa fa abinda za a karya shi bai iya hanawa, in an tambaye shi bai iya mai da ansa ya ce ga wanda ya masa, ni amfani a bauta masa. Da lawazi ya yi aiki ko bai aiki ba? Tamamin na cikin abubuwan da Annabi Ibrahim yake kirgawa a matsayin ya yi laifi, cewa ya yi ƙarya. To sai dai a nan uslubin da ya amfani da shi ba ƙarya ba ne, manduha ne. Me ake ce ma manduha ko kuma ma'arid? Ardin magana ne ya yi. Bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Ku tambaye su in suna magana, kila za su gaya muku cewa babban ne wannan aiki, inda har suna magana. In ko ba su yi, to ku bari a wargaza su, babban ma a kakkarya shi a wuta, don da ba su da amfani. To wannan farajan ila anfusin batun zuci ne. Kun ga Allah ta lara abin da aka faɗa cikin zuci yana faɗa. Ko je mun cimma irin wannan ko? A wace aya ce? Jiya mun cimma irin wannan ko? Ko shekaran jiya ne? Wa tallahi la akidanna asnamukum. Yawwa, ya ce ku bari ina shirin wargaz, ina shirin rorrosa gumaka da kaga bai faɗi wannan a fili ba. To nan masu ma ba abin suka faɗa a fili ba ne. Raja'u ila anfusihim, suka yi batun zuci kenan. Qalu innakum antum zalimun, suka ce kai wallahi fa ba ku da gaskiya, abin nan da kuke fa zalunci ne, bai dace ba. Summa nukisu ala ru'usihim, sannan sai suka dukar da kawunansu. Ma'ana saboda tsabar jin kunya ba su iya ɗaga kai su yi arba da Annabi Ibrahim, saboda sun san yanzu su abba su da gaskiya. To me suka ce? Qalu cikin bracket. Kun ga Qur'ani yana shafi irin wannan wanda an riga an san shi, musamman alqawlu wa mushtaqatu. Laqad alimta ma haula yantiqun. Suka ce da Baba Ibrahim ka san wannan ba su iya magana. To shi kuma dama amsar da yake so ya samu kenan domin ya sake gina wa'azinsa akai. Qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Ita to yanzu kun bauta ma wanda baya iya amfanin ku da komai, baya iya cuta maku, baya iya hana a cuta masa, in an cuta masa bai iya kai ƙara, in an tambaye shi bai iya ba da amsa. Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillahi. Yace Allah ya waddara halinku. Uffin lakum, Allah shi waddanku. Wa lima ta'buduna min dunillah, su ma waɗannan ababen da kuke bauta ba Allah ba, duk Allah waddaran su. Afala ta'qilun, ba ku da hankalin da kuke tunani da shi, ya za ku bauta ma waɗannan? To kun ga a nan ya riga ya gama wato ainihin kafa hujja a kansu, kuma ya yi jarunta duk irin wadda zai yi wani ɗan adam ya yi ta, domin duk ƙasar gaba ɗaya ta taru, masu mulki sun taru, askarawa sun taho da shi, ana sa ran ya noke ce a'a ni wallahi ban ma san sadda an kai ba, a ce ƙarya kake kai ne kai ce a'a.
Su dai babban su ne ya kashe su, ku tambaye su in suna magana. Suka ce ai ka san ba su iya magana. Sai ce to ba su iya magana kuma suka san abin bauta wanda bai halicce ka ba, bai azarta ka ba, bai riƙe da rayuwarka, bai riƙe da numfashinka, sannan kuma bai iya taimakon kansa da komai, kuma ka bauta masa? Shi ya riga ya gama wa'azi nan, kuma ba kasudinsa kenan. Suna da ansar da za su bashi. To in hujja ta ƙare, ku saurari abin da ake yi. Qalu harriquhu.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Faja'alnahu.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Annabi Ibrahim ya gama kafa hujja, amma su kuma sun rage, sun yi tunani, sun gaba ansa da za su iya bashi. Saboda haka sai su yi amfani da ƙarfi. Qalu harriquhu, suka ce ku kama shi, ku murƙushe shi, ku jefa a wuta, ku ƙone shi. Su wato sun cika da fushi matuƙa. Saboda ne? Saboda ya ƙure hujjarsu. Idan kana da hujja ba za ka yi faɗa ba. Shi suke cewa mai abin faɗa baya faɗa, sai dai ya faɗa. To su ba su da abin faɗa, don haka sai suka bai da abin faɗa. Qalu harriqu, suka ce ku hura wuta ku ƙona shi. Wansuru alihatakum, ku taimaki gumakanku, ku taimaki ababen bautarku, in kuntum fa'ilin. Subhanallah, su wannan ababen bauta taimakon su ake, ba suke taimako ba. Kuma an nemi taimako gare su ba su iya ba. Sannan wani abin da ba su sani ba shine bayanin da muka yi jiya, cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Gumakan nan suna nan suna tsarkake Allah, kuma ku sani. Saboda tare da Ibrahim suke, ba tare da ku suke ba. Ku ne ganin kamar za ku taimake su, kuna cuta masu ne, domin za ku sa su zama makamashin jahannama tare da koran alkiyama, saboda ku kuma a musguna maku, kamar yadda za mu gani a nan gaba. To a nan Allah ta'ala ya goge wata jumla wadda ba buƙatar kawo ta, domin hankali yana iya fahimtar ta. Wannan shine al-ijazu bil hazfi, wanda yana da yawan gaske cikin Qur'ani. Kaga nan qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, fajama'u hataban wa ash'alu naran wa alqawhu fiha qulna ya naru kuni bardan. Duk wannan jumla da na faɗa, Qur'ani ya ɗauke ta shara ce, saboda hankalinka na iya fahimta, ba sai an kawo ta. Sai suka je suka tattara wato ainihin itatuwa, suka je aka ce kowa ya kare icce guda. Nan ne aka samu wata dabba arniya muguwa ta zo tana taimakon su hura wuta, ita ma ta taimaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk inda aka ganta a kashe ta. Me sunanta? Eh, uwar zunubi ko? Amma kuma ita ma annabi ce a mata rahama, a yi mata bugun da bugu guda za ta mutu, kafi samun lada. In kai biyu rabi za a baka, in kai uku za a baka kwata. Kana ƙara dukanta tana shan wuya, kana rage lada. Yi mata ƙumus guda. Ko ita sai an kashe ta da rahama, cikin Allah ya ce a kashe ta. Allah ya ce to bayan sun jefa shi wuta, mu kuma kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Akwai ruwayan malaman tarihi cewa lokacin da aka jefa shi, Jibril alaihi salatu wassalam ya yi gaggawa zo a matsayinsa na aboki, sai ce kana buƙatar agaji? Kaga kuwa ai gwada shi ne ake, domin da ba a son a gwada shi, zuwa kawai zai ɗauke shi Sai kai shi kan wata bishiya ya aje. Sai wutar ta gama ci gaba ɗaya, sai ya sauko ya ce, ina masu batun ƙona ni? Sai ce masa, kana buƙatar taimako? Sai ce, idan naka ne a'a, idan kuma na Allah ne ya riga ya san halin da nake ciki. To wannan duk da ba ruwaya ce ingantacciya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma na istinasi da labari irin wannan na tarihi saboda nuna ƙarfin imanin annabawa. Kuma sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam yana cikin da suka kai wannan matsayin, domin yana cikin ulul azmi guda biyar in kaɗa da jikansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗanda kowannen su matsayin imaninsa ya kai na yaƙini. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗi lokacin da ya nemi ma ƙarin imani aka bashi abin da zai ƙara imani. Wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min al muqinin. Ya kai martabar yaƙini. Kuma lokacin da ya so ya ga kaifa yuhyi Allahu al-mauta, Allah ya ce mishi me? Fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli wahidatin minhunna juz'an thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allah azizun faqad alima anna Allah azizun Hakim. Alima am lam ya'lam? Alima anna Allah azizun Hakim am lam ya'lam? Bala alima, alima dhalik. Saboda yana cikin masu martaba yaƙini. To sai Allah ta'ala ya bar shi da Jibril ya gani zai nemi taimako, sai ce amma ilaika fala wa amma ila Allah fa ilmuhu bi hali yughnihi an su'ali. In dai kai ne zaka taimake ni ba ni buƙata, don ba kai ka sa a mini wannan ba. In kuma Ubangiji na ne, to sanin da yayi na halin da nake ciki ya wadatar, ba ma sai na roƙe shi ba. Wanda kuma wata martaba ce ta yaƙini da ta wuce ta wasu annabawa kamar yadda za mu gani a nan gaba. Ƙulna ya naro, sai muka kira wuta. Waye isa wannan kira in ba Allah ba? Shine duk abin da ya kira dole da ya karɓa. Kuni bardan, ki zamo sanyi. Malaman tarihi ta suka lokacin da Allah ya wannan magana, kuni bardan, gaba ɗaya inda wuta take a duniya sai ta bice ta koma sanyi. Allah ya ce wa salaman, sanyin kuma kare zan na kankara mai cutarwa, ya zan sanyi irin na AC wanda zai sa ka yi bacci ka huta. Duk inda wuta take duniya kuma sai ta koma kamar sanyin AC. Sai Allah ce ala Ibrahim, da ka sai wuta ta koma yadda take banda wannan ta Ibrahim. Haka malaman tarihi ke ta kusa wannan abu ba muna faɗan su don raha wani lokaci, mun duk musun da ba daga annabi yake ba, ba wai tabbas ba ne ba, amma dai malamai sun faɗa. Allahu a'lam ya faru ko bai faru, wani lokaci sharhi ake yi a ɗan ƙara gishiri don abin yi daɗi. Wa aradu bihi kaidan, Allah ya ce sun kulla masa sharri, sun yi nufinsa da makirci, sun so su ƙona shi, su dawo bayan haka nan su yi wani ƙasaitaccen buki a ce mun gaba da shi mun huta, kamar yadda aka yi buki a Sambisa na cewa an gaba da Boko Haram. To haka suka so su yi ƙasaitaccen buki a ce ba sauran maganar Ibrahim. Faja'alnahumul akhsarin, sai muka mayar da su su ne masu taɓewa. An ce bayan da suka yi wannan, Allah ta'ala ya sa wutar ta ci lokaci. Malaman tarihi suna cewa ta yi kwana 3, wasu ce kwana 7, wasu ce wata guda, wasu ce kwana 40, ko kwana nawa ta yi tana ci dai, sai da ta gama cinyewa gaba ɗaya, sai ka ga Annabi Ibrahim akan buzunsa ya gincira yana zikirinsa, ba abin da ya shafe shi. Shi cikin sanyi AC yake na huta, shi ne bardan wa salamun. Abin da kawai za ka iya kwatanta bardan wa salamun kenan, sanyi amma ba irin na firij ba, don na firij ɗan adam bai iya rayuwa a ciki, amma na AC yana iya rayuwa a ciki. To bayan haka sai Allah ta'ala ya tozarta su, ya sako masu da sauro. Sauro ya addabe su, ya zame musu bala'i. Kaga kenan dole a samu ciwon malaria. Malaria kuma iya yawa hatsari ne. Ko a yau duniyar yau da aka samu ci gaba, aka ƙirƙiro magunguna, ga asibitoci, ga likitoci, ga majinyata, ga masanan magunguna kowane iri, ko a yau kowane sakan 30 sai ɗan adam ya mutu kan malaria a duniya. Zaman nan namu yanzu Allah kaɗai sai ka wanda ya mutu kan malaria. Kuma sai kaga hukumomin ba su himmatu wajen yaƙarta ba duk da yawanta. Family planning kwangila ce a karamar kallon shi ya dalili. In suka zo abin da za su baku 5% ne na abin da za su karɓo daga waje. Su kuma na wajen suna da tasu ajanda. Ban ce babu alheri cikin family planning ba, yadda muke raya akwai buƙatar planning, amma dai ba yadda Turawa suke so ba. Su kuma su makasudin su rage yawan mu, kuma makasudin mu tsara rayuwar mu. Za ka ga mutum guda, kamar yadda wani lokaci wani gwamna a arewacin Najeriya ya je China, yana da wani babban amini wanda ko sun yi wani kwas tare ko wani abu dai. To ɗan kasuwa ne, attajiri ne, hamshaki. Sai suka je babban gonarsa suna huta. Shi ne suna fira da shi, sai ce ni yanzu duniya komai na ni'ima ina da shi, matsala ta guda, iyali sun mini yawa. Sai ce me yawan iyalanka? Sai ce a ina da mata, ina da 'ya'ya uku. A'a kai, ina jin a haihuwa ta uku ne sai aka yi masa twins, sai aka yi tagwaye, so sun zama huɗu. Shi ya so ya zama ɗa guda gare shi ko biyu, bisa tsotsai sai aka samu ciki na uku, bai ahamo ba kawai sai suka zama kuma twins. Da haka yanzu iyali sun masa yawa. Sai gwamnan da ya ce a je a kira masa direbansa, sun zo tare cikin ayarinsa. Sai ce wannan direba na ne, nawa ne albashinka? Sai ya faɗi, sai ya canza mashi in dollars. Ya ce to kaji dala kaza ne albashinsa. Ya ce nawa ne yawan matanka? Ya ce huɗu. Ya'ya fa? Ya ce 36. Ah, ai kawai sai ka kabi rigar sai tashi ta tafiya ko ya ga mahaukata kawai da sa da suke. To wani tawakkali da muke ba shari'a ta ce ai shi ba. Kana cikin matsuwa, iyalanka da ƙyar kake ba su, maimakon ka yi ƙoƙari inganta rayuwar suka ce a ƙari za kai. Ya ce ai annabi ya ce a ƙara, wannan ba daidai ba ne ba, kuskure ne. Amma dai su Turawa ba wannan ne makasudin ba, su muradin su dai mu dai rage yawan adadi. To mutanen Namarud sai Allah ta'ala ya sauko musu da ciwon sauro, ya yi ta cin su, ya yi ta azabta su, ya yi ta kashe su, suka yi ta rashin lafiya. Ƙarshe sai Allah ya umarci sauro ƙwara guda daga cikin rundunoninsa. Sauro biliyan nawa Allah yake halitta a shekara? To ƙwara guda Allah ya umarce shi ya ce ka bi cikin hancin Namarudu, ka tai can tsakiyar maƙogwaronsa ka tsaya. Ka da aka yi masa dan nema ya rikice. Daga nan Allah bai kashe sauron nan ba, sai umarce shi ya tashi zuwa sama. To nan ne fa duk ya wargaza kwakwalwarsa, ya dawo da ƙarfe yana don Allah ku buga mun, so yake a kashe shi ya mutu ya huta. So da yawa bala'in duniya dan adam zai yi gore ina ma ya mutu, saboda bai san abin da bayan mutuwar ba. Kamar da muka taɓa ku labarin Hamzatul Bisiyuni, wani wanda ya taɓa izgile da Ubangiji a kurkukun Masar zamanin Anwar Sadat. Yana azabta musulmi suna ya Rab, ya Rab, yana cewa ud'u rabbakum la in nazala rabbukum la ada'annahu ma'akum fawqa al-qutbani masjuna. Ku ta kiransa, ko shi ya sauko sai na ɗaure shi ga ƙarfin nan. Sai Allah ta'ala sa an yi odar ƙarfin, trailer ta dun faro, shi ko ya taso kawai sai Allah ya ce an gaje ya kama direba, ya saki hanya ya kama shi ya maka shi. Sai aka yi ruwan waɗannan ƙarafan cikin jikinsa, sai guda ya shiga ta maƙogaronsa ya fita. Haka aka ɗauko gawarsa, ba wanda yake fi da shi, sai da aka je asibiti aka yi tiyata aka cire, sannan aka yi jana'izarsa. Wani lokaci Ubangiji bai ba da lamuni, wani lokaci kuma haƙurin nasa yawa ne da shi wallahi. Eh, Abu za ce Allah inda kana haka ba a raina ka. To buzu ya san shi ke da raƙuminsa, ɗan birni ya yi tsaye nasa ne, kuma aka je kotu shi ne da shaidu. Ɗan birni kuma yana ya je ya yi hayar mutane, ya biya kuɗi, ya zaga ya ga alƙali ta baya, shi ba ya da shaidu. Aka ce ɗan birni ya rantsuwa, ɗan birni ya rantsuwa, aka ce an ba shi raƙumi. Buzu ya fito yana cizo hannu, suna fitowa waje kawai ya taka raƙumin, sai raƙumin ya wuntsile da shi, sai ya sa ƙafa ya take shi. Aka yi juyin duniya, raƙumi ya ƙi tashi, sai da ya ɗauke wuta. Buzu ya ce hai Allah inda kana haka ba a raina ka. To haƙurin ne na Ubangiji wani lokaci da yawa yake. Wa najjaynahu, Allah ya ce to sai muka kuɓutar da Ibrahim, wannan makircin bai ci shi ba. Wa Lutan, da shi da annabi Lut dan uwansa, an ce ɗa ne ga ɗan uwansa. Ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin, muka sa suka yi hijira zuwa ga Wato ƙasan nan da muka sanya mata albarka ga talikai. Kun ga dai akwai ban mamaki irin wannan abin da ya faru. Kun hura wuta ta tsawon lokaci, ga mutum a cikin ta Allah ya kuɓutar da shi, ga hujja ta hankali ya baku shi da Allah me ya kamata a ce? Ya kamata ce duk sun musulunta, amma ba su musulunta ba saboda kangara ta dan adam. Ƙarshe dole Allah ta'ala ya umarce shi cewa ya yi hijira da shi da Annabi Lut daga ƙasar Iraki, don yana Babil ne, Babil tana cikin Iraki. Daman Iraki ƙasa ce ta kangara, wato yanayin ƙasa shi kansa wani lokaci yana tasiri ga mutane. Shi yasa har yau in ka je Madina, in ka hau taksi 10 sai ka faɗa da shidda, ku shirya da huɗu. In kun yi jinga zai karyata ka, zai ce ba haka kuka yi ba. Wallahi za ku yi da shiriyar 30 sai kun taya shi wallahi 50 ya ce maka. Ko kuma ka iso ga wurin ɗan dabirta da za ka yi ka gane gidan aje na adana, ya ce wallahi ka ba shi raɗin, ya ce wallahi bai baka canji. Wannan yawon da ka yi ai duk ka ƙone masa mai. Kana zuwa Madina in ka hau taksi 10 to shidda za su ce sun bar ba kuɗin, hudun in ba ka da canji biyu za su ce sun bar maka. Wato kowa zai ta'amuli da ka irin ta'amulin mutanen Madina ga manzon Allah. Haka Makka suna ta'amuli da ka irin ta'amulin mutanen Makka ga manzon Allah. Yanayin yana nan bai canza ba. Alhazai kuna gani duk da gidajen da muka ɗauka Madina ba irin na Makka ba ne, saboda bambancin yanayin mutanen ma. Sayayya wannan in kai sayayya a Makka ɗan kasuwa sai ya ƙoƙari ya kware ka, amma in ka taimaka Madina zaka ga sassauci. Wallahi ba a san ka ba ma, amma ba ka washe ce ba canji ta in ka dawo masallaci ka kawo. Har yanzu suna nan haka nan. Shi wannan yanayin ƙasa na aminci a Makka da Madina ko za ga ya ɗan saki kyalle ga kasuwar shi ya ta yi shi ba wani abu. Kasuwar zinari ɗaya ba sa kyalle. Kuma ita daga bayan nan wallahi mun san lokacin da ake sa mata kyalle, daga bayan nan yanzu ƙarfe ake sawa. Amma dai duk wata sana'a da ka sani inda su tufafi, kayan wasan yara, abubuwa duk irin wa'annan, ƙarfe 3 da dare zaka zo ya saki labule ya tafi gida. In ka ɗaga labule zaka ga komai, wanda zaka shiga ba wanda zai ce maka don me. Kawai dai amincin garin ne wanda Allah ta'ala ya alƙawari, kuma yana nan har yanzu. Amma ɗabi'a ta mutane zaka iske wuraren da suke da tsananin zafin rana zaka iske suna da zafin zuciya. Wuraren da suke da sanyi zaka iske suna da sanyi a zukatansu. Wurare masu duwatsu zaka isko akwai wato muzakkarai masu ƙoƙari masu ƙwazo. Wurare masu yashi zaka isko akwai mutane masu haƙuri. Haka yanayin ƙasa kansa yana tasiri. To ƙasar Iraki tun da ɗaya cikin tarihi ƙasar bala'i ce. Can aka yi ma Annabi Ibrahim haka, sai Allah ce gangaro ya zo Sham. Daman Sham ita ce ƙasa mai albarka, ita ce wadda galibin annabawan Ubangiji sai suka zauna. Siriya kenan, Siriya wannan dai a yau wadda 'yan Shi'a suke ƙoƙarin sai sun ga bayan duk musulmi mai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To albarka ƙasar Sham ta tabbata a hadisan annabi da yawa, har ma annabi sallallahu alaihi wasallam idan fitinu suka bayyana aminci yana Sham. Ƙarshen duniya Sham, kai tashin alƙiyama ma in mun tashi duk Sham za mu je saboda albarkarta. A Alƙur'ani wurare biyar Allah ya kira ta ƙasa mai albarka. Kun ga dai nan gashi a suratul Anbiya, wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Yau ribas baya kaɗan cikin Isra'i, subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Ka saki ribas ka koma a Arafi, wa awrasna al-qawma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Gangara ƙasa ka je cikin Saba'i, wa ja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahira barakna fiha inji Allah. Nan gaba kaɗan za mu cimma wani Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alim. To ƙasa ce mai albarka, don haka abin bakin ciki ne da kunya a ce musulmi ƙasa mai albarka wadda Allah ta'ala ya ta nanata mana labarin ta cikin Ƙur'ani, a yau mun ƙyale 'yan Shi'a suna cin karensu babu babbaka a cikinta. Kuma tun kafin shi wannan Hafiz wannan Bashar Babansa Hafiz ba irin bala'in da bai yi ba. Suna bin addinin Shi'a ne Nusairiya. Nusairiya duk da Shi'a Imamiyya na kafirta su, karewar ta kenan. Duk da Shi'a ta Iran ba su yarda da musuluncinsu ba saboda tsabar bayyana kafircinsu. Amma a yau sun haɗe da ita abin nan Safawiya ɗin, Isnai Ashariya, Iraniya, sun haɗe da ita suna zaluntar Ahlus Sunna da ke cikin ƙasar. Allah ka yi musu magani. An kashe yan uwanmu da yawa a wannan ƙasa. Akwai shekarar da muka yi taro a ƙasar Masar kan Siriya. Malaman Siriya Ahlus Sunna duk sun zo. Duk Qur'ani, ilimin Qur'ani zaka isko yana Siriya. Malaman sunna fitattu suna Siriya. Duk da Albani Siriya ya rayu, duk da asalinsa ɗan Albania ne, amma tana ɗan shekara 3 aka zo da shi a Siriya, na yayi firamare, na yayi har da Qur'ani, na yayi karatu fiqh, na yayi ko duk abin da ya anan yayi. Dimashq babban birni ne, hedikwatar musulunci ta daular Banu Umayya kenan. Wacce hedikwata ta Iraki ta ɗan zama hedikwatar musulunci zamanin Sayyidi Ali bisa ƙaddarar Allah, saboda fitowarsa Madina da nufin komawa ya fito, sai ga shi ya kafa sansani a Iraki, sai ga 'yan Iraki sun hasa wutar bala'i, sun haɗa faɗa tsakaninsa da sauran musulmi, kuma ƙarshe dai sun yi maƙarƙashiya sun kashe shi. Sannan ɗansa ya karɓa suka so su kashe shi, saboda haka ya ɗauka ya miƙa ma Sham, ya miƙa ma Mu'awiya. Tun daga lokacin addinin musulunci ya ci gaba da yaɗuwa daga wannan wuri. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Allah ce muka bashi kyautar Ishaqa wa Yaquba nafila. Yaquba kuma jika ne bayan Allah ya bashi Isma'il, sannan ya zo bashi Ishaq, sannan kuma wa min wara'i Ishaq Yaqub. Bayan ya tsufa roƙi Allah, sai Allah ya ce to mun baka Isma'il. Bayan ya samu Isma'il sai aka ce to yanzu an cika farali don abin da ka roƙa guda ga ƙari, sai aka bashi Yaqub Ishaq. Sai aka ce masa kuma bayan Ishaq za ka ga jika, Ishaq kuma zai haifo maka Yaqub, don haka za ka ga 'ya'ya biyu ka ga jika guda. Sannan tun daga ran nan ba a koma annabta sai a gidanka. Don haka shi Yaqub ɗin nan da kuka gan shi ɗan ɗan Ishaq, duk wani annabin da aka yi a bayansa ɗansa ne. Gare shi aka yi Isna Ashar, Yusuf da ‘yan uwansa. Daga nan duk abin da aka yi na annabi bayansu, su Annabi Salih, su Annabi Shu'aib, su Annabi Dawud, su Annabi Sulaiman, duk annabawan da aka yi har Annabi Musa har Annabi Isa, duk zuri'ansa ne. Ƙananan annabawa da manyan manzanni duka. To ƙarshe sai Allah ta'ala ya raya ɗaya gidan, shi da gidan Ismail, sai zo da khatamun nabiyyi da Muhammadun Rasulullah. Ba kaga kenan duk wanda ya bauta ma Allah bayan Annabi Ibrahim, to fayil ɗinsa reshe ne a gidan Ibrahim. Wannan wa'azin da muke, duk ladar da za mu samu, Annabi Ibrahim yana da ita, saboda duk karantarwa zuri'arsa ne, ita ce muke cin albarka. To shi yasa babu gida mai albarka kamar sa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a salatin sama yace mu gamo da gidan Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Haka salatin ma sai an hada shi da ta saboda duk albarka tana wannan gidan. Abin rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait, haka malaiku suka ce matar Annabi Ibrahim, innahu Hamidum Majid. To nafila yana nufin jika saboda ƙari ne. Allah ce wa kullan ja'alna salihin, kowannen su mun sanya su mutanen kirki. To amma latifa lughawiyya, wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, su nawa ne? Nafila. Sai ce wa kullan ja'alna, me yasa bai ce salihaini ba tunda su biyu ne? Me yasa? Na'am, yawan ga Alaramma. Kullan bi tibari lafz kullan, Alaramma nan ba haka abin yake ba. Na'am, ba ku gano ba? Yanzu na gama bayani fa wanda ya kamata cikinsa ku sha ku kamshi. To shi babban Alaramma, uban alarammomi ya bada amsa, yace bi itibari zurriyatihim, zuri'ansu Allah ya sa su mutanen kirki ne, tunda mun faɗi duk annabawa cikin zuri'ansu ne.
Ba haka ba? Yawwa, wa kullan ja'alna salihin. Sannan kuma abin bai tsaya nan ba, wa ja'alnahum a'immatan, muka sanya su suka zamo shugabanni, jagorori na addini. Yahduna bi amrina, suna shirya da mutane da shari'ar mu, shine bi amrina a nan. Wa auhayna ilaihim fi'l alkhairat, muka yi masu wahayi cewa su aikata ayyukan alkhairi. Kuma cikin ayyukan alkhairi musamman muka keɓe guda biyu, wa iqamas salati wa ita'az zakati. Muka sa su tsayar da sallah su bayar da zakka, saboda sallah ta fi kowace ibada daraja, domin ita ce cikakken ba da haƙƙin Ubangiji. Ita kuma zakka cikin sauran ayyuka ta fi komai daraja, domin ita ce tallafi da taimako ga bayin Ubangiji. Wa kanu lana abidin, Allah ce sun kasance masu bauta ne gare mu, waɗanda suka cancanci samun rahama daga wurinmu. Wa lutan atainahu.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Wa lutan atainahu hukman wa ilma. Wato wannan sura ba sura ce da take fayyace tarihin annaba dake da ke kanun labarai take bayarwa. Amma a tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam an kissanta wani ɓangare, amma dai duk annabawan da za mu ji nan gaba kowane takaitaccen tarihin sa ne aka faɗa. Don me? Don kullum akwai buƙatar mu rinka tunawa da su da gwagwarmayar su da kuma irin wa'azin da suka yi ma al'ummar su, saboda mu ma ya amfane mu. Wa lutan, me yasa aka masa nasba a nan? Ala maza? Me yasa ba ce wa lutun ba? Tunda asalin kowace kalma damma ne inda ya larabci ne, sai in wani abu ya zo ya canza mata ko ya mai da ita nasba ko ya mai da ita khafda. Ma'ana kowace kalma rufu'a gare ta, Muhammadu, almasjidu, Allahu. Amma wani abu yana iya zuwa ya canza wasalin gabaninsa. To nan babu komai gabani, sai ka ce walutan. Nisa ba ce walutun ba? Na'am.
Saboda shi na sanannen Lutu nan da an ka bani labarin an
A to amma in sanannen lutu ne sai a masa, in na kira ne ya yake masa abu ne, in sananne ne ai rufu ya kamata a yi masa. Na'am. Wawun, wannan ai wawun ne, ko dai wawul istinaf ko wawul ataf, kuma ba cikin su ba wanda ke canza wasali, ba wanda ke canza i'rabi. Wanda ya nuna mana da raunin karanta na haushi, yasa ku je makarantar Malam Asadus Sunna, kowace aya sai i'rabin ta daga farkon ta har ƙarshen ta, na a gwada maka cewa Qur'anin nan balarabe ne tsagwaronsa. Walutan nan ɗayan biyu ne, ko dai akwai hazfi a ciki, idan maf'ulun bihi ne li fi'lin mahzuf, fi'li amr, wazkur lutan ya rasulullah, manzo Allah ba su labari, karanta musu labarin Lut, kaga Lut ya zama maf'ulun bihi. Ko kuma atafi ne akan can, walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin wa lutan, ay walaqad ataina Ibrahima rushdahu wa ataina lutan rushdahu, shi ma annabi Lut mun bashi shiryarsa. Kuma wannan ya fi tafiya da siyakin tafsiri. Wa lutan, shi ma annabi Lutu, atainahu hukman wa ilma, mun bashi hukunci ma'ana annabta, wa ilmin, mun bashi ilmi mai albarka. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu al-khaba'is, mun kuɓutar da shi daga alƙaryan nan ta mutanen da ke aikata khaba'is, ƙazanta. Wato a cikin tarihin ɗan adam ba a taɓa wannan ƙazantar ba sai zamanin annabi Lut alaihi salatu wassalam. Abinda aka sani adatan, namiji zai sadu da jinsin mace, mace za ta buƙaci jinsin namiji, amma namiji ya je ga namiji ɗan uwansa, wayannan ƙazaman ne suka fara yinsa. To wani abin ban sha'awa a larabci shine ita wannan barnar ba ta da suna a larabci, ba ta da suna. Shi yasa sai dai a ambaci shi annabin da ya wa'azi don a jingina abin gaba ta sai a ce alliwat. Amma fahisha ba ta, inda tana da suna da sun sa mata, babu shi. To amma sai aka ba ta suna babba, shine fahisha.
Mummunan abu. Shi ko fahisha kalma ce kan damau wadda duk abin da baya da kyau fahisha ne. Ko ga Hausa bamu da sunan wannan bala'i don bamu yinsa. A tarihin Bahaushe ba saunan bala'in ba. Fitaccen malamin Hausa masaninta a ƙasar Hausa ta yau, Farfesa Aliyu Bunza, ya gamu da wani bature wanda ya ce wai ai Hausawa ko da ɗaya tarihin suna luwaɗi. Ya ce me hujjar ka? Ce ai za ka sun ce aiki babu kama hannun yaro. Sai ce to wannan aikin me sunansa? Ita wannan barnar me sunanta da Hausa? Sai ce luwaɗi. Ya ce ƙarya kake, da wannan Larabci ne. Kawo mana sunanta da Hausa. In dai Bahaushe na yin ta tun kafin bayyanar addinin Musulunci, to kawo sunan da ake mata. Ai nutsuwa ke ce mata ko? To kaga kuma kowa ya san tarihi ne aka bi, karatun da an kai ne. To kafin a yi karatun da ake ce mata? Babu, saboda ba a yin ta. Duk mutanen da suke kan fitra ba su wannan bala'i. Duk wanda ka ga yana yin ta, to wani jinsi na dabbanci ne Allah ya jarabce shi da shi. Innahum kanu qauma sau'in, Allah ya ce mutanen banza ne, sun kasance ba su da kirki, fasiqin, masu fita daga da'ar Allah. Wa adkhalnahu fi rahmatina, shi Lutu sai muka shigar da shi cikin rahamar mu. Innahu min salihin, hakika yana cikin mutanen kirki, amma sun bata masa suna. Yanzu ne akwai mai suna Lut a cikin ku? Gida kun san wani wanda kun ka bar mai suna Lutu? Kaga sun bata masa sunan ne. In ba haka ba gashi mutumin kirki ya kamata muna sa sunansa. Amma yau da ni da kai duk ba mu jin daɗin mu samu ɗan mu suna Lut. Ni a tarihi mutum guda na sani, ko in ce a duk yawo na mutum guda na sani Lutu. Kai ka san wani kila ko nan garin ne? To kaji akwai shi ma ni ban sani ba. Kai ma ka san wani dan mai riga ne? A to namu ne wannan, shi ya dalili. Wannan namu ne shi, kai ma shine ka sani ko? To kaga babu na biyu kenan. Kai ka samu naka yaro, ka samu mana jika ka sa mai Lut. Ni na yi aboki Lut, ɗan Thailand ne, amma saboda tsangwama ta jama'a wallahi canza suna ya mai da kansa suna Tanis, su irin sunayensu ne, amma sunan shi Lut. To kun ga ba cika yi ba, mutane sun bata mashi suna. Allah ya ƙara masa rahamarsa a cikin aljanna. Yace Allah ce innahu min salihin, shi kan mutumin kirki ne. Wa Nuhan.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Wa Nuhan iznada min qablu, kuma mun bayar da shiriyar mu ga Nuhu lokacin da ya kira min qablu. Wala qad atayna Ibrahima rushdahu wa Lutan atainahu rushdahu wa Nuhan atainahu rushdahu iznada min qablu, lokacin da ya kira tun gabanin haka. Kun ga Annabi Nuhu yana gaban Annabi Lut, yana gaban Annabi Ibrahim, amma Allah ta'ala sai ya fara kawo tarihin Ibrahim, sannan na Lut, sannan sai kawo na Nuhu, sai ce min qablu, ya riga Yesu. Fastajabna lah, sai muka karɓa kiransa. Fanajjaynahu wa ahlahu min al-karb al-azim, muka kuɓutar da shi da iyalansa daga babbar damuwa, ita ce ruwan dufano, wanda da kansa Annabi Nuhu bayan ya gaji yayi addu'a ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Me hujjar ka ya Nuhu? Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Bayan da Allah ya sanar da shi ba sauran wanda zai musulunta, innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, daga yau kowa ya sake musulunta. To da Allah ya faɗa mishi haka sai ce to ya Ubangiji, su 80 ne, autar waya masu 40, Allah za su yi ta haihuwar 'ya'ya suna halaka, suna shiga wuta, Ubangiji ka halaka su mu huta, tunda ba wanda zai musulunta a cikinsu. Kun ga shi ba mugunta ta sa Annabi Nuhu ya musu addu'a ba, a'a, rahama ga 'ya'yan da za su haifa su nutsar da su a cikin bala'in kafirci. Da aka fastajabna lahu, sai muka karɓa kiransa, fanajjaynahu wa ahlahu min al-karbi al-azim, muka kuɓutar da shi da iyalansa daga babbar damuwa. Wa nasarnahu min al-qawmi alladhina kazzabu bi ayatina, muka taimake shi, muka hana shi daga mutanen da suka karyata ayoyinmu.
Bayan da sun kasance suna azabta shi. Mun faɗa muku cewa Annabi Nuhu ya sha wuya. Malaman tarihi kamar yadda Ibn Jarir ya kawo sun kasance sun ce mutanen sun kasance suna zuwa cikin dare su ɗauki Annabi Nuhu su fita da shi bayan gari su yi masa duka, sai sun ɗauka cewa ya ɗauki rai, su dawo gida su yi kwance su. Idan ya farfaɗo goshin asuba sai ya dawo wurin iyalinsa. Kuma matan nan tana ba su leakage, ba ta ƙwarai ce ba. Kaga jarabawa 10 da 10 kenan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce innahum kanu qauma sau'in, sun kasance mutanen banza ne. Fa aghraqnahum ajma'in, muka nutsar da su gaba ɗaya ba wanda ya kuɓuta, sai aka huta da su. Kun ga na ce muku dama wannan sura kanun labarai take bayarwa. Wa Dawuda wa Sulaiman.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون؟
Wa Sulaiman.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Wa min ash-shayatin.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Wa Dawuda wa Sulaiman idh yahkumani fil harth. Kuma mun ba da shiriyar mu ga Dawuda da Sulaiman idh yahkumani fil harth, a lokacin da kowanne su yi hukunci ga harkar noma, harkar gona. Idh nafashat fihi ghanamul qawm, lokacin da tumakin wasu jama'a suka kutsa da daddare a cikin gonan nan. Kun ga wata hikima ta larabci kamar da muka faɗa, asra muka ce yayi tafiya da wani lokaci, mashafa yayi tafiya da wani lokaci. To in muka ce samira yayi fira da wani lokaci, anisa da wani lokaci. To haka in aka ce ra'al ganamu sun yi kiwo da rana, nafashat sun yi kiwo da daddare. Haka idh nafashat fihi ghanamul qawm, lokacin da tumaki suka yi kiwo da daddare. Ka'ida ita ce tsakanin manoma da makiyaya, manoma su tsare gonarsu da rana, makiyaya su tsare dabbobinsu da daddare. Kun bai wannan bayani? To idan dare yayi kai sake dabbobinka suka shiga cikin gona, to kai ne ɗan ta'adda. Amma da rana to shi mai gona sai ya kiyaye gonarsa, sai ya mata iyaka yadda ba a shiga, ko kuma hukuma ta shiga tsakani sai ta yi burtali. Kun san da yake cin burtali? Hanyoyin da shanu ke bi, sai ya zan an ɗan sa 'yan iyakoki wanda nagge ba ta iya tsallakawa da shiga gonakin mutane. Sai su rinka bi burtalin nan har sai sun kai inda ciyawa buɗaɗɗiya wadda ba ta kowa ba, sannan sai a sake su shiga su ci. To idan gwamnati ta yi haka, ko da rana in dabbobinka suka fada cikin gona, to za a kama ka da laifi. To abin da ya faru a nan, Annabi Dawud annabin Allah ne, shi ma Suleiman ɗansa annabin Allah ne. Sai aka samu matsala, mai gona ya kawo ƙara, ya ce mai tumaki ya bare dabbobinsa sun shigo gona ta da daddare duk sun cinye abin da na shuka. Annabi Dawud ya ce to kai ina mai tumaki? Ya ce ga, ya ce ina tumaki? Ya ce suna garke. Ya ce duk aje a gargaɗo su a ba mai gona. Annabi Suleiman sai ya ji wannan hukuncin bai masa daidai ba, sai ce ai kuwa lallai da akwai hukuncin da zai fi taimaka mu kowannensu. Kun ga bai ce kayi kuskure ba, don ba haka ya kamata ya ta'amuli da babansa ba. Kuma baban ba wai baba kawai ba, annabin Allah.
Shi kuma Annabi Sulaiman bai ce kai raba mu yaushe an kai ka ya ba mu an ka muka ne ne gumba. Sai ce ya aka yi wani hukunci ne ya fi wannan dace? Sai ce baba, ina ganin da cewa kai a bashi tumakin nan ya je yana kiwo yana shan nono, shi kuma wannan a ɗora mashi sake noma abin da tumakin shi sun ka cinye, idan gonar ta dawo daidai ya zo ya ɗauki tumakinsa, mai gona ya karɓi gonarsa. Ina ga kamar da kowannen su ya fi amfanuwa da wannan. Sai dawo da ya ce yaro, kayi albarka da yawa, wannan hukunci naka daidai yake. To shine Allah ta'ala ce wa Dawuda wa Sulaiman, ka ambaci Dawuda da Sulaiman, idh yahkumani fil harth, lokacin da kowannen su yake yin hukunci akan sha'anin gona, iz nafashat fihi ghanamul qaum, lokacin da tumakin wasu mutane suka shiga suka yi kiwo da daddare, wa kunna li hukmihim shahidin, mun kasance masu shaida ne ga hukuncin su, muna halarci a gaban mu aka yi hukunci, inji Allah, muna kallon su sadda suka yi. Fa fahamnaha Sulaiman, sai muka ba da fahimtar hukuncin ga Sulaiman. Wannan bai san darajar masallaci ba. Don Allah duk wanda ya shigo masallaci ya sa wayarsa silent, shi asalin kimar gidan Allah. Nan gidan Allah muke, ba saduwa da sauran mutane. Wa kullan atayna hukman wa ilma. Allah ya ce to amma kar ku ga Dawuda kamar ba kowa ne ba. Da shi da Sulaimanin kowanne su mun bashi annabta, mun bashi ilimi. Kenan ba wai ƙaramin mutum ba, ko babban mutum na kure, domin ga ilimin ga annabtar, amma ya hukunci ba daidai ba. Sai Allah ya sa ɗansa na ƙasa da shi ya gano abin da daidai. Don haka kar ka yi takama da yawan shekaru ko yawan ilimi ko wani girma ko wata ɗaukaka, ka ce wani ƙasa da kai ki bai iya sani. A'a, kam tarakal awwalu lil akhiri, wa ya san iyakar abin da na farko suka bar mana baya? Da yawa ilimi na duniya da muke da shi yanzu iyayenmu ba su da shi. Kai ko na addinin ma akwai abin da yanzu muna iya gane shi wanda iyayenmu Allah bai gane da su ba. Su ma akwai abin da suka gane wanda nasu iyayen Allah bai gane da su ba. Saboda haka lamarin ba shekaru ba ne, baiwa ce daga Allah. Annabi Suleiman ya shahara ƙwarai wajen iya hukunci, kamar yadda a al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an yi alƙalai waɗanda sun shahara wajen ƙwarewa ga hukunci. Alƙalanci ba kawai yana buƙatar ka iya buɗe littafi ka karanta ba, ko ka haddace tuhufa, ka san mukhtasar, duk littafan da ake shari'a da su, Fathul Ali Malik, duk ka daddake shi ka iya shi. To akwai buƙatar wani ilimi ladunni na Ubangiji, akwai buƙatar wata basira, wata mauhiba, wata baiwa wadda za ta iya sa ka yi hukunci. Don me? Domin mutane azzalumai ne, ba su da gaskiya. Duk wanda ya zo ƙoƙari yake ya zamanto shi za a ba gaskiya, ko da ko ba shi ne bai ita ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa innakum takhtasimuna ilayya wa la'alla ba'dakum yakunu alhana bi hujjatihi min ba'd, faman qata'tu lahu bi haqqi akhihi fa innama aqta'u lahu qit'atan min an-nar. Kuna zuwa ku kawo mini husuma da kuke yi, wani ku yafi wani daɗin baki. To duk wanda ya mun daɗin baki na bashi haƙƙin da ba nashi ba, to ya sani wuta ce yake ci. Annabi Suleiman, kamar da zuwa Sahih Bukhari, ya yi hukunci tsakanin wasu mata biyu da suka yi jayayyar ɗa. Sun je bakin ruwa su yi wanki, suka aje 'ya'yansu, sai kura ta ɗauki ɗaya, ko wani naman daji ya zo ɗauki ɗaya. Wannan ɗayan da aka zo kowacce sai ta ce nata ne, alhalin kowacensu ta sani, domin duk wacce ta haifi ɗa ko daga ƙamshin jikinsa tana gane ɗanta ne. Jayayya ta kawo Annabi Suleiman, da ya so ya gwada su ya gane gaskiyarsu, sai ce ta wannan abu ne mai sauƙi. Ya ce a je a kawo zarto. Ya ce na sarau, a kirawo sarau mai sare kan mutane. Ya ce ka sare mana shi, ka raba shi biyu, ba kowace su rabi a huta. Sai sha toka. Sai guda ta ce a wanda ya yi daidai, duk sai a huta ma. Guda ta ce a Suleiman, ga Allah a bar mata nata ne. Suleiman ya kalle wace ce munafukar Allah, in dan kire kira ce a fasa shi ba zai ba. To haka alƙalai suke, hikimomi gare su. Akwai labarin da ya zo, wannan ba cikin Bukhari yake ba, cewa Annabi Suleiman ya yi wani hukunci irin wannan. Wannan ba mu da tabbaci ingancinsa, amma na farkon na gaya maku shi sai Bukhari yake. Suka ce wasu mutane sun zo gaban Annabi Suleiman, suka yi ma Wato ainihin wani mutum shaidar ya yi zina da karya. Shaidu nawa ake buƙata ga zina? Su huɗu suka zo gaban Annabi Sulaiman suka rantse da Allah sun kama shi yana zina da karya. Sai ce to babu komai. Ya ce kai, ya ce a shiga da wannan ofis, kai kuma ajiye shi gindin wannan bishiyar. Ya ce shi ko wannan ya koma can ya tsaya. Ya ce kai ku koma can. Sai bisu guda guda, ya ce wani lokaci ne ko ka kama shi? Da ya faɗi. Ya ce to shi karen kariyar wace iri ce, mai kalatta, a daidai wani wuri ne, wace unguwa? Ya riƙa ɗauka, ya riƙa musu tambayoyi, ya ɗauki bayanansu. Sai ga su biya tara su, ya ce munafukan Allah, ƙarya kuke, inda kun kama shi da bayanin ku bai bambanta ba. Wannan shine nafsin abin da wani malamin jami'a ya yi da ya gano yara maƙaryata ne. Sun je sun yi sharholiyarsu, ko da aka wayi gari suka diba ba su yi revision ba, ga ranar jarabawa ba su iyawa, in sun zo ba za su iya ba da amsa ba. Su huɗu sai suka je suka yi tabbacinsu, suka rubuto ma malam takarda don Allah ya yi musu haƙuri ya yafe musu. Wallahi ɗaurin aure suka je mota ta lalace musu, ba su iya gyaranta ba har suka dawo. Mota ta yi musu ko faci, mota dai ta lalace. Haka sai malam ya ce to ai babu komi, wacce rana za ta yi muku daidai? In na samu ku rana wata yau ta yi? Suka ce a sai sa ya ce rana ta ku zo za a yi muku taku jaraba. Suka ji daɗi, suka je suka kashe lokaci, suka yi karatu yadda suke so. Sai zo sai aji tebur guda nan guda can guda nan guda nan, sai ba ya raba wasu takardar jarabawa. Tambaya ta farko, wani gari ne kuka je ɗaurin aure? Tambaya ta biyu, mai sunan angon? Tambaya ta uku, daidai wani gari mota ta lalace? Tambaya ta huɗu, me ya lalace a cikin mota? Maki 15 ko wace tambaya. Kun ga wannan lecturer in gwamnati ta san da shi ya kamata ya mishi alkali, ko ba haka? Ana nuna mini lokaci yayi, kuma kisar ga ta mun ɗauko ba mu kammala, bari mu kammala karanta tafsirin ya so gobe sai mu koma bita insha Allah. Allah ce wa kullum atayna hukman wa ilma, da Dawud da Suleiman kowane su mun bashi annabta, mun bashi ilimi. Wa sakharna ma'a Dawud aljibala yusabbihna wat-tayr, kuma muka hore ma Annabi Dawud da duwatsu suna tasbihi tare da shi, tsuntsaye ma suna tasbihi tare da shi. Ba tasbihin nasu ne mu'jizar Dawud ba, a'a su yi tare da shi shine mu'jiza. Wa kunna fa'ilin, Allah ce mun kasance masu yi ne, wato masu yin haka, aikin bai da wahala gare mu. Wa allamnahu san'ata labusin lakum, muka sanar da Annabi Dawuda yadda zai kera labus, tufafin yaƙi, lakum saboda ku. Haka wannan mu'jiza kuma amfanin ku ce, lituhsinakum min ba'sikum, don ta kare ku daga yaƙin ku. Fa hal antum shakirun, shin ku masu godiya ne ga Allah? Allah ka sa mu zamo cikin masu godiya. An nemi in sanar da ku cewa wannan tafsiri a yanzu ana iya kallon sa live. Ga adireshin nan an bani, amma ga alama yana da ɗan wuya. mixlr.com/zaddins. Duk a duniya inda kake yanzu idan kana da data ka shiga wannan za ka riƙa kallon tafsirin nan namu live. Yanzu haka wasu nan suna kallon su live. Jiya ma an yi, ban samu na faɗa muku ba. Da haka kun ana na murya ne wannan ko? To daga baya za mu haɗa muku na hoto insha Allah. Amma dai yanzu na murya an haɗa, jiya ma an yi, yau ma an yi, kuma za a ci gaba. Da haka daga ko ina kake, ko da baka samu isowa nan ba, kana iya buɗa ta handset ɗinka, ka zo ka karɓi adireshin, sai ka yi saving ɗinsa ta yadda za ka iya kallo live. To Allah ya sa mu dace. Wannan amfanin ci gaban zamani kenan, yanzu ana yi amfani da shi domin a yada addinin Allah. Haka ma Wisal Hausa TV sun nemi a ƙara tunatar da jama'a cewa muna watsa shirye-shiryen mu yanzu a sabon zango ne. Haka waɗanda a da ba su iya kamawa, musamman kafin azumin nan, to su nemo ma'aikata su burkuta masu, za a gano lambar. Ni yanzu na ce aka rubuta min, ba a rubuto ba, da mun sanar da ku a zangon da za a iya kamawa. Amma dai Wisal Hausa tana nan kuma kyauta ake yi. Amma ita ma Africa TV kyauta, Sunna TV da Manara, za ka sayi kati na ₦3,000 kamar SIM card, sannan za ka riƙa loda masa ₦1,000 kowane wata. Idan ka yi haka, na farko ka taimaki da'awar sunna, saboda wannan ₦1,000 aƙalla ₦600 cikinsu na ƙungiyar Izala ne, kaga za a ci gaba da da'awa da su. ₦400 kuma na gudanar da waɗannan tashoshin ne guda biyu. Sannan kuma ka taimaki iyalanka don ka hana su kallace-kallacen abubuwan da ba su dace ba. Saboda ka duk wanda yake da ikon mallakar talabijin, ko tuzuru ne ko mai aure ne, muna kalubalanta sai ya kamata, ya dace kuma daidai ne ya yi jihadin cire ₦3,000 ya sayi katin Sunna da Manara TV ya sa a gidansa. Wanda ya kasa ya zo a taimaka masa. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم